Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je muka dawo. Insha Allah malam zai dora daga inda muka yanke shi insha Allah. To ga wata malam, kun ɗauko batun auna hadisin a ma'aunin Wahabiya insha Allah.
To insha Allah, Malam Abdullahi, idan muka yi la'akari da zantukan su salafiya ɗin, musamman ma Shehul Islam Ibn Taimiyya, za mu kai ya zuwa ga abubuwa guda biyu wanda kuma wasu salafawan suna bayyana wa ƙarara cewa na Muslim ne ya kamata, shine a saku mafi inganci. Sannan kuma bai nuna a yi riko da Ahlul Baiti ba, ya nuna a su Ahlul Baiti ne. Kamar yadda na sha faɗa, babu laifi in ƙara faɗi mujaddadan cewa abubuwan da duk na faɗi, na buƙatar masu kallon mu su girmama hankalinsu da iliminsu.
Haka.
Ni ban yarda da aƙidar cewa wai a faɗi mutum ko ya gane ko bai gane ba ya karɓa. Lala, akwai buƙatar mutum ya girmama hankalin shi, ya tsaya ya yi tunani cewa wannan abin da aka faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne.
Ya amfani da hankalin. Gaskiya.
Idan ya tabbata cewa abin da salafiya wahabiyya suke faɗi akan wannan hadisin ba daidai ba ne, ya fahimci haka kuma akan ma'aunai na ilimi, kuma a ilimi, a hankalin da Allah ya bashi saboda ya tantance daidai da ba daidai ba, gaskiya da ƙarya, ya tabbatar, nurun ala nur. Amma in ya zama akan ma'aunai na ilimi da hukunci na hankali cewa magana salafiya wahabiyya shine daidai, sai mu ce hani'an lahu, muna taya shi murna. Na farko, Ibn Shahid, wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, ya faɗe shi ne a cikin mutane.
Hakan.
Akwai sahabbai masu yawa. Akan wani dalili ne za a ce iya na Zaidu da ya zo a Musulun shine a sahu? Ya kamata a je a tambayi sauran sahabban mai manzon Allah ya faɗi a wannan guri ɗin.
Gaskiya ne.
Akan wani ma'auni ne da wani dalili ne na Zaidu ya zama asahu wanda yake a Musulun?
Bayan ya faɗi cewa masa uzuri, ya manta wasu abubuwa.
Kafin mu tafi a can, cewa na farko ai ba shi kaɗai ne sahabin da yake wannan gurin da aka faɗi magana ba.
Gaskiya.
La aƙalla akwai buƙatar mu tattara duk wani sahabi da ya magana akan hadisin, mu haɗa shi guri ɗaya, sannan mu karɓi natija. Me yasa za mu rufe idanunmu akan na Musulun?
Kamar yadda kuka ishara, ya kamata mu goma mu ga meye khum ɗin, ina ne khum ɗin, kuma me aka yi a wajen.
Me aka faɗi? Sannan sahabban da suke gurin, akwai lokacin da Imam Ali alaihi salam ya tada sahabi ya kai 30 suka ba da shaidan me manzon Allah ya faɗi a nan gurin. Me yasa kawai aka takaita ga me Zaidu ya faɗi a na Muslim? Wannan iskalin farko. Wanda ka'ida ta ilimi, in kana so ka yi magana akan hadisi, shine ka tattara shi ga baki ɗaya.
Gaskiya.
Ba kawai ka ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya ba ka riƙe shi, ka kau da kai a na wasu, ka ce wannan shine asahu. Akan wani asasin dalili ya zama asahu? Allah Allah, wani ya ce Imamu Muslim ya ruwaita. Aya Alkur'ani ne ko hadisi ne ta ce da abin da Imamu Muslim ya ruwaita in ya saba mana saura, ko kuma saura suka kawo abin da Muslim bai ruwaita ba, sunan shi ba daidai ba? Wa ya faɗi wannan ka'ida ɗin, kuma me dalili a kanta?
Hakan.
Wannan na farko. Na biyu, idan muka koma mashi Zaidu ibn Arqam, wasu littattafan hadisai, za mu ga Zaidu ai ya faɗi me ya faru a Gadir Khum ɗin, wanda kuma a lokacin bai manyanta ba, bai ce ya manta wani abu ba. Alhali na Muslim ya kawo uzurin cewa ya manta wasu abubuwa. Saboda haka akwai ihtimali mai ƙarfi cewa ba dukan abin da ya auku a gurin ya Me yasa a nan ya faɗi ya manyanta, girma ya kama shi, ya manta?
Ya kawo a wannan ruwaya ba.
A wasu guraren da bai faɗi ba ya faɗi kammalallen hadisin, amma aka kau da kai daga gurin da ya faɗi kammalallen hadisi, aka riƙe gurin da ya manta, gurin da ya manyanta. Hankali yana hukunta cewa lallai a irin nan gurin, tunda shi Zai na Arkam ya sha faɗin wannan hadisin, mu koma ma hadisin da bai manta ba, bai manta wasu ɓangarorin abin da ya kiyaye daga manzon Allah ba, kuma bai kawo uzurin ya manyanta ba.
Haka ne.
Wani hadisi ne, masu kallon mu in za su tuna mun karanta shi, a haska muna shi, yake cewa an Zaid ibn Arqam, gashi nan da bula rubutu, qala: lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an hajjatil wada wa nazala bi Gadir Khum, amara bi dawhatin faqumimna, thumma qala: ka'anni du'aitu fa ajabtu, inni qad taraktu fikum ath-thaqalaini, ahaduhuma akbaru min al-akhar, kitab Allah azza wa jalla wa itrati ahla baiti.
Fanzuru kaifa takhlufuni fihima fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Thumma qala inna Allah azza wa jalla mawlaya wa ana waliyyu kulli mu'min. Thumma akhadha bi yadi Ali radiyallahu anhu faqala man kuntu waliyahu fa hadha waliyuhu. Allahumma wali man walahu wa adi man ada. فقلت لزيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال ما كان في الدوحات أحد إلا رآه بعينيه وسمعه بأذنيه.
Mm.
قال أبو جعفر فهذا الحديث صحيح الإسناد لا طعن لأحد في أحد من رواته.
Mm. Haka ne.
Wannan hadisin yake cewa Zaid ibn Arqam, kaga a nan Zaid bai kawo uzurin cewa ya manyanta ba, bai kawo uzurin cewa ya manta ba.
Mm. Gaskiya ne.
Yake cewa manzon Allah a lokacin da ya dawo daga hajjin bankwana ya sauka a wani guri da ake kira Ghadir Khumm, ya umarce mu da ya zama a tsaye da mutane a shirya dandamalin da shi alkhatam din zai hau. Bayan manzon Allah ya hau yake cewa haƙiƙa an yi kusa a kira ni in karɓa, saboda haka na bar muku nauyaya guda biyu.
Mm. Mm.
Na farko ya fi ɗaya girma, littafin Allah wa itrati ahla baiti da iyalan gidana.
Mm.
Kaga bai tsaya ya rinka cewa ya kwadaitar a alkur'ani ba, ku yi riko da alkur'ani wa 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 lalai, yana cewa na bar muku nauyaya guda biyu, ya faɗe su, littafin Allah da iyalan gidana.
Mm. Haka ne. Kuma bai ce Ahlul Bait kawai ba, ce da tsatsansa.
Fanzuru, bai ce Ahlul Baiti ba, sai da ya ce da tsatsona, saboda kar su zo su ce muna matan annabi ake nufi.
Gaskiya ne.
Lala, tsatson shi ya ce, matar mutum kuma a yaren kowa a duniyan nan ba sunanta tsatson shi ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Fanzuru ya ce ku duba ya za ku halifance ni a cikinsu. Fa innahuma, haƙiƙa su biyu ɗin nan manzon Allah yana nuna tare suke, ba zai taɓa yiwuwa su rabu da juna ba, bayan da za a yi kai riko da ɗaya kabar ɗaya a cikinsu.
Mm. Haka ne. Mm.
Sun maƙala, saboda manzon Allah ya ba da misalin na farko wa za a yi riko da shi, sai ya ce haƙiƙa Allah azza wa jalla shine majibincin al'amarina, ni kuma majibincin al'amarin kowane mumini.
Mm.
Sai ya riƙa hannun Ali alaihi salam, ya ce duk wanda na kasance waliyan shi, majibincin al'amarin shi, Ali ne majibincin al'amarin shi.
Mm.
Allah ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci al'amarin Ali, ka yi ƙiyayya da wanda ya ƙiyayya da Ali alaihi salam. Faƙultu, sai mai naƙalto hadisin na ce mazaidun, a'a, sami'tahu min rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ji wannan daga manzon Allah?
Alaihi wa alihi wasallam.
Kaga idan Zaidu ya manta ne ko yana girma ya kama shi, ya kamata ya ce zai iya yiwa na manta ne.
Gaskiya ne.
Sai yake cewa ma kana fi dawhati ahadun illa ra'ahu bi ainihi wa sami'ahu bi udhnayhi. Ba ni kadai ba ne malam, duk mutumin da yake wannan gurin ya gani da idanun shi kuma ya ji da kunnen shi.
Mm.
Saboda hakan kana shakka ka je ka tambayi sauran waɗanda suke a nan gurin. Wannan shine abin da Zaid ibn Arqam ya faɗi.
Mm. Haka ne.
Kuma wannan abin da ya faɗi a Ghadir Khumm ɗin nan shine dai abin da Muslim ya ruwaita.
Mm.
Ghadir Khumm ɗin nan ba so biyu manzon Allah ya yi ba, balantana a ce wannan ya fara yi ne, amma na ƙarshen rayuwar manzon Allah, manzon Allah ya canza, ya ce kawai a riko da littafin Allah.
Haka ne.
Me yasa na Muslim ya zama shine abin gabatarwa, alhali shi mai nauƙaitar ruwaya a na Muslim ya faɗi ya girma, lokacin shi ya yi kusa, ya manta?
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Ya manta wasu abubuwa.
A nan kuma bai manta da wani abu ba, har kafa hujja yake yi, duk mutumin da yake a gurin ya gani. Me yasa salafiya wahabiyya kuka ɗauki na Muslim kuka aje wannan?
Mm. Haka.
Me mushkila a ce manzon Allah ya ce ai riko da Ahlul Baiti? In an yi magana su ce wallahi tallahi suna son su. Wannan lazimi ne ku so su. Bahasi ba shine kuna son su ko ba kwa son su ba, bahasi shine kuna riko da su ko ba kwa riko da su.
Mm. Haka ne. Mm.
Wannan hadisin a ina ya zo? Sharhu Mushkil al-Athar, haska mana sunan littafin Abu Ja'far Muhammad ibn Ahmad at-Tahawi, wato al-Imam at-Tahawi.
Mm.
An haife shi shekara ta 239, wafatinsa shekara ta 321. Ta hakikin Shu'aib al-Arna'ut ne, bugun ma'assasar Risala shekara ta 1400, wanda ya daidai da 1987. Gurin da aka buga shi Lubnan, Beirut. Littafin yana da juzi'i 15, juzi'i na biyar, shafi na 18 zuwa shafi na 19.
Haka.
Idan muka yi la'akari da wannan zai taimaka mana cewa lallai kamar akwai son rai a gurin ta'akidi, ko mu ce akwai siyasa, akwai hadafi Na menene?
Mm.
Na ƙoƙarin ƙarfafa me ya zo a cikin Musulun ɗin. Wa illa Zaid ibn Arqam a na Musulun ya faɗi ya manyanta.
Haka ne. Eh.
Ya manta wasu abubuwan da ya nakalto ya kiyaye daga Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Wa alaihi wasallam.
Amma a wasu littattafan ya bayyana mai manzon Allah ya faɗi ba tare da ya manyanta ɗin ba, ba tare da ya kawo uzurin ya manta ba. Me yasa za ku riƙe na wanda ya manta wani abu, ku bar wani wanda bai manta da wani abu ba?
Gaskiya ne. Mm.
Wani awwalan.
Haka ne.
Saniyan kuma kamar yadda ya faɗi a nan, ai ba shi kadai ya je ba, ba shi kadai ya gani ba. Sauran sahaban aje a bincika ya suka faɗi hadisin.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske. Mm. Ba za a ɗau na wanda ya manyanta.
Ba a ɗauki na in mun kaddara ma Zaidu bai faɗi ba, ka'ida shine abin da ya faɗi, ba ni kadai na gani ba, ba ni kadai na ji ba.
Am.
A tambayi saura mana.
Haka ne.
Ibn Shahid, ƙara'in da dalilai na tarihi ko kuma na hadisi suna nuna an yi wasa a wannan hadisin na Muslim ɗin.
Mm. Mm.
Masu kallon mu su lura da abin da nake cewa.
To.
Ɗayan biyu.
Eh.
Hadisin da ya zo a Muslim ba a naƙalto shi kammalalle ba.
Mm. Kamar yadda muka gani a Muslim.
Yawa, kamar yadda yake a Muslim ɗin ba a naƙalto shi kammalalle ba. Illa kawai wane ne bai naƙalto shi kammalalle ba shine bahasi. Zai iya yiwa Imamu Muslim ya naƙalto ba kammalalle ba, zai iya yiwa kuma Imamu Muslim kammalalle ya ruwaice shi. Daga baya aka shiga aka juya ma Muslim abin da ya faɗi, wannan zai iya yiwuwa. Kamar yadda Alhaitami yake cewa a Muslim hadisin Safinatu Nuhu ya zo, amma yanzu a Muslim babu.
Gaskiya ne. Mm. A wannan zamanin mu.
Babu. A wani Muslim ɗin da yake hannun mu an cire Ibn Shahid. Kuma ƙarina daga ciki shine a mu duba Muslim a ina ya kawo wannan hadisi ɗin, a wani babi ya kawo shi, da gaske hadisin ya dace da babin ko bai dace ba.
Mm. Gaskiya ne.
Amma daga cikin ƙara'in ɗin da suke nuna lalle hadisi ɗin da yake a Muslim ɗin yanzu hadisi ne da ma'ana aka nakalto shi kuma an cire wasu abubuwa, shine abin da ya zo cikin Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Eh. Mm.
A taimaka a haska muna hadisin.
Haka.
Hadisin mai namba 19,285 yake cewa gashi nan da turin rubutu, haddasani Yazid ibn Hayyan At-Taimi qala in talaqtu ana wa Husayn ibn Sabara wa Umar ibn Muslim ila Zaid ibn Arqam فلما جلسنا إليه قال له حسين لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعت حديثه وغزوت معه وصليت معه، لقد رأيت يا زيد خيرا كثيرا، حدثنا يا زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mm. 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 Wa Mm. Wa
فقال يا ابن أخي والله لقد كبرت سني وقضم أهدي ونسيت بعد الذي كنت أعي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما حدثتكم فاقبلوه وما لا فلا تكلفونيه.
Mm.
ثم قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطيبا فينا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، فحمد الله تعالى وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال أما بعد، ألا أيها الناس، إنما أنا بشر يوشك أن يأتيني رسول ربي عز وجل فأجيب، وإني تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله عز وجل فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله تعالى واستمسكوا به. فحث على كتاب الله ورغب فيه. قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي.
Mm.
Gashi nan da bulan rubutu. Qala Yazid ibn Hayyan
Mm. Na'am.
haddathana.
Sai dai sun ɗauki hadisin kuma.
A taimaka a haska muna cikon hadisi din wanda bai zo a Muslim ba. Qala Yazid ibn Hayyan haddathana Zaid ibn Arqam fi majlisihi dhalika. قال بعث إلي عبيد الله بن زياد فأتيته فقال ما أحاديث تحدثها وترويها عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا نجدها في كتاب الله، Tuhaddisu anna lahu hawdan fil janna. Qala qad haddathnahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa wa'adnahu. Qala kadhibta walakinnaka shaykhun qad kharibta. Qala inni qad sami'tuhu qad sami'athu udhnayya wa wa'ahu qalbi min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yaqulu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min jahannam wa ma kadhabtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheikh Shu'aib al-Arnaud ya ce isnaduhu sahihun ala sharti Muslim. Yazid ibn Hayyan at-Taymi min rijalihi wa baqiyatu rijalihi thiqatun rijalu shaykhaini. Wannan shine hadisin da Imamu Muslim ya ruwaita a cikin as-sahihu ɗin shi. Bayan ya kawo mana iya abin da Muslim ya ruwaita cewa sun zo sun samu Zaid ibn Arqam, suka ce bayan sun gama ce mai ya samu alkhairi mai yawa, ya gaya musu ga abin da manzon Allah ya abin da ya manyanta kuma ya manta wani abu da ya kiyaye daga alkhatam, abu da haka abin da ya faɗi su karɓa, abin da bai faɗi ba kada su kallafa mishi, wato kada su ɗora mishi nauyi komai da komai sai ya yi musu bayani, saboda ba zai yiwu ya iya yin wannan bayanin ba. So ya kawo musu manzon Allah ya yi wasiya ya bar nauyaya guda biyu, littafin Allah da iyalan gidan shi. Bayan nan ƙarin da shi Muslim bai kawo ba wanda yana bayyana muna a ina zai a wani zamani ne Zaid ibn Arqam ya faɗi wannan hadisin. Ya ce shi Yazid ibn Hayyan ɗin wanda ya faɗi wancan hadisin yake cewa a wannan majalisi ɗin, a wannan zaman da muka yi, ba iya wannan abin wai Zaid ibn Arqam ya faɗi ba. Akwai abubuwan da Zaid ibn Arqam ya faɗi Wanda bai zo a Muslim ba.
wanda bai zo a Muslim ba.
Daga ciki yake cewa Ubaidullah ibn Ziyad, kaga Banu Umayya sun shigo yanzu, Banu Umayya sun shigo.
Haka.
Saboda haka komai zai iya aukuwa.
Kuma mun san matsayinsu.
Banu Umayya aikinsu na farko da na ƙarshe da suka wa addinin Musulunci shine ruguza addinin Musulunci da kuma kashin iyalan gidan manzon Allah da kuma zagin su da tsine musu, wanda wannan abu ne da ba wani mai shakkar wannan in ba jahili ba.
Kuma mu mun tabbatar a baya.
Yawa, a bahasinmu na juyin juya halin Imam Hussein yake cewa Zaid ibn Ubaidullah ibn Ziyad ya sa an kira shi sai ya tafi, wato an kai ƙarar shi gidan gwamnati, Maulana. An kai ma mahukunta ƙarar shi yana faɗin hadisan da za su kawo ma masu gudanarwa mushkila.
Matsala.
Malam, saboda haka akwai buƙatar a kira shi. Yana zuwa sai aka ce waɗanne hadisi ne kake faɗin manzon Allah ya faɗi karuwaice su? Ka kalli wata mugalada, la najidu hafi kitabillah, waɗannan hadisin ba mu gansu alqur'ani ba. Wallahi wallahi Maulana, Ibn Ziyad ne yake gaya ma Zaid ibn Arqam. Yanzu da ɗan Shi'a ne da yanzu an ce ya zage sahabi, amma da ya zama Ubaidullah ibn Ziyad ne yana wa Muawiya aiki, kaga suwayo suka bashi wannan, ya kamata Muawiya taka mishi birki.
Haka.
Allah karim. Yake cewa waɗanne hadisai ne kuke faɗi, kake faɗi, kake ruwaita daga manzon Allah alhali alƙur'ani babu su? Yazid ibn Hayyan ya faɗi ya ce daga cikin abin da Zaidu ya gaya musu shine ya faɗi ya ce manzon Allah yana da tafki, yana da ƙorama a aljanna. Wannan ƙarina ce cewa Zaid ibn Arqam a cikin hadisin da ya gaya musu, ya gaya musu manzon Allah yana da ƙorama, ya yi maganar ƙorama. Wa illa babu buƙatar Zaid ibn Arqam ya zo ya ba su wannan labari din. Idan muka hada da wannan maganar ta ƙorama, za mu fahimci cewa Zaid ibn Arqam hadisin nan dai da muka faɗi wanda yake bai manta ba shine abin da ya faɗi a wannan gurin. Cewa manzon Allah ya bar alkur'ani ne da ahlul baiti, kuma ya ce fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al. Saboda ya kawo wannan ne sai ya ga akwai buƙatar ya ba su labarin cewa Banu Umayya masu ƙiyayya da ahlul baiti kan wannan hadisin ga abin da ya auku tsakaninsu. Wa illa mujarradin Zaid ibn Arqam ya ce a so ahlul baiti, ba buƙatar Ubaidullah ibn Ziyad ya kira shi.
Gaskiya ne, haka ne.
Saboda sun ahlul baiti ba hadari ba ne a mulkin su. Me hadari a mulkin su? A ce a yi riko da ahlul baiti.
A bi su, a yi musu biyayya.
A bi su, a karɓi addini a gurin su. Wannan yana nuna cewa matuƙar za a karɓi addini a gurin su, yana nuna su wannan shugabanni.
Haka.
Saboda siyasa ma addini ce, gudanarwa addini ne, komai namu addini ne.
Haka.
Saboda haka su wane ne masu waccan suka cancanta su hau kujerar mulki? Akwai buƙatar a kira Zaid ibn Arqam a yi mishi kashedi. Da Zaidu kawai ya ce akwai manzon Allah yana da tafki ne, amma bai jingina shi da ahlul baiti ba, su Ibn Ziyad ba za su neme shi ba.
Gaskiya ne.
Ya yi ta faɗin akwai ƙorama, la mushkila, wala Allah ma ya ce akwai yan kurul ini, duk wanda ya yi ibada ya sha abin nan ya yi biyayya zai za a bashi guda 30,000 ko 70,000. Ibn Shahid ba ruwansu da wannan. Amma kiran shi su ja mishi kunne cewa yana faɗin abubuwan da ba su gansu a littafin Allah ba, yana nuna yana faɗin abin da yana da haɗari a mulkinsu.
Haka.
Ba wani abu da yake da haɗari a mulkinsu irin cewa manzon Allah ya ce abi ahlul bait.
Gaskiya. Gaskiya.
Wannan yake nuna hadisin da ya zo cikin Musulun ɗayan biyu. Ko dai Imamu Muslim ya gafala ya nakalto shi a yanke, wanda kuma yana da wahala a ce shi ya ruwaice shi, musamman in muka kalli sunan babin. Idan mun kaddara Imamu Muslim ya rubuta ma littafin babukan suna, saboda gurin da ya kawo hadisin bai dace da sunan babin da ya kawo shi ba.
Haka ne. Ikon Allah.
Wannan yana nuna akwai ihtimali cewa daga baya aka yi wasa da hadisi din. Allah karim mu muhim yake cewa wannan yana nuna cewa sai yake gaya musu kayi kana magana haud, tafki.
Haka.
Ka ci kana cewa manzon Allah yana da tafki. Mujarradin a ce manzon Allah yana da korama da tafki ba baraza ba ne ba a mulkin su.
Gaskiya ne, ba za su sa a kira shi gidan gwamnati.
Wannan yana nuna cewa abin da Zaid ibn Arqam ya faɗi, manzon Allah ya bar ahlul baiti alqur'ani da tsatson shi, kuma ya faɗi fa innahuma lan yatafarraqa aw lan yaftariqa hatta yarida alayya al. Wannan shine hadari a mulkin Banu Umayya. Akwai buƙatar a ja mishi kunne.
Haka.
Yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labarin wannan abin, ba ƙirƙira ne yi ba.
Haka ne.
Qala, sai ya ce kadhibta, ƙarya kake yi.
Subhanallah. Kai tsaye aka karyata sahabi.
Kai tsaye ya ce masa sahabi ƙarya yake yi. Walakin naka shaykhun qad kharibta, ka tsufa ne. Ta nan ne wasu malamai suka ce wannan magana ɗin ita kanta na cewa wai ya tsufa ya manta, ya kamata a bincika ta. Da gaske Zaid ibn Arqam ya faɗi, ko mai naƙalta hadisi ɗin yana tsoron masu gudanarwa ne ta asiri? Akwai tasirin menene su Ibn Ziyad a ciki, saboda yanzu shi Ibn Ziyad shi yake gaya mai Zaid ibn Arqam ka tsufa ka manyanta. Wannan yana nuna cewa menene abin da ka faɗi zai yi wa kamanta ne. Wannan yasa wasu malamai suke cewa wancan ma maganar cewa ya manyanta lalle a duba ta.
Gaskiya ne.
Zai iya yiwa siyasa ce.
Ba daga shi ba ne.
Ba daga gare shi ba ne, zai iya yiwa siyasa ta shigo a ciki. Ƙala yake cewa haƙiƙani na ji daga kunnuwana, sun ji daga manzon Allah, kuma zuciyata ta kiyaye. Manzon Allah ya ce wanda ya mishi ƙarya yana gina ma kanshi wuta ne a cikin jahannama.
Gida a cikin Subhanallah.
Gida a cikin jahannama. Ya ce kuma ban yi ma manzon Allah ƙarya ba ne. Sheikh Shu'aib Arnaut, malamin salafiyya, ya ce isnaduhu sahihun ala sharɗi Muslim.
Shi wannan hadisi.
Da sharaɗin da Muslim yake rakalta hadisi, duka wannan hadisin da na farko da wannan ciko ɗin, ya ce ya inganta.
Ko da Sai dai kawai bai zo ba a cikin
Yazid ibn Hayyan At-Taimi yana daga cikin mazajen da Muslim yake ruwaita, kuma mun ce masu kallon mu su riƙe sunan shi, shi ya ruwaici wancan hadisin. Ya ce sauran mazajen da suka zo duka sakoki ne, kuma Bukhari da Muslim suna ruwaitar hadisi daga gare su. Wannan a ina wannan maganar ta zo? A Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal. Za a haska mana sunan littafin, marubucin littafin Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdullah Ashaibani, bugun mu'assasar Qurtuba, Qahira. Littafin yana da juzi'i 6. Tare da littafin akwai ta'aliki da ƙarin bayanin Sheikh Shu'aib Arnaud, juzi'i na 4, shafi na 366.
Haka.
Ibn Shahid, wannan yana ƙara nuna mana cewa lalle akwai buƙatar hadisin Muslim a ɗora shi a teburin bahasi. Menene Zaid ibn Arqam ya faɗi da gaske?
Gaskiya.
Wannan kaga iskali na biyu wanda yake nuna cewa ba lalle kuskure ne a duniyar karatu a riƙe na Musulun a aje na saura.
Gaskiya.
Musamman da ya zama Muslim, ko dai Muslim ya kawo cikakken hadisin, daga baya aka jirkita ma Muslim Ko kuma Muslim bai kawo cikakken hadisin ba. Akwai buƙatar mu je mu nemi ciko.
Haka.
Me ya faru a cikon hadisin? Ilimi da hankali baya hukunta ga abu an nuna ma bai cika ba ka dage ka ce kai wanda bai cika ba shi za ka riƙe. Wannan yana nuna akwai son rai.
Kuma shi ne fi inganci. A fifita shi akan wanda suka inganta.
Haka. Sauran hadisan da ba su inganta ba sai a ce ba su inganta ba. Ibn Shahid mai bare mu yi sama. Muƙaddara Zaidun na Arqam a ko ina bai faɗi ba, iya hadisin Muslim ya faɗi. Ba ƙari ba rage. Akwai ƙarina mai nuna manzan Allah riko yake so a yi ba soyayya ba.
A cikin shi hadisin.
A cikin hadisi ɗin, saboda manzan Allah cewa inni tarikun fikum athqalaini, na bar muku nauyaya guda biyu. Me ma'anar thaqalaini da muka faɗi?
Haka ne.
Shine abin da riko da shi yana da wahala.
Gaskiya ne.
Saboda haka ko da manzon Allah muƙaddara uzakkirukum Allah yana nuna soyayya, sai mu ce ƙari ne akan riko. Wa illa kalmar thaqalaini ita kanta tana nuna yanda Alƙur'ani wannan sifa ɗin ta nauyi wanda Alƙur'ani ya sifanta da ita, irin wannan siffar ce dai Ahlul Baiti suka siffantu da ita.
Haka ne.
Me yasa Alƙur'ani ya zama riko, Ahlul Baiti ya zama soyayya? Magana ce ɗaya, jumla ce ɗaya, ala gafarta malam.
Lallai.
Manzon Allah ya ba Alƙur'ani ita, ya ba Ahlul Baiti. Yana Alƙur'ani ya zama riko na Ahlul Baiti ya koma soyayya. Mun faɗi, mun karanta zantuka a haska muna wannan ibara saboda mu ƙara tuna ma masu kallon mu.
Na'am.
Warwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala fi akhir umrihi inni tarikum fikum athqalaini kitab Allah wa itrati, faja'alahuma kitab Allah عز وجل وعترته.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
وقد تقدم ذكر العترة. وقال الثعلب سمي ثقلين لأن الأخذ بهما ثقيل والعمل بهما ثقيل.
Subhanallah.
Me yasa manzon Allah ya kira su da thaqalaini? Mun karanta zantukan malamai da yawa a zaman da ya gabata cewa menene?
Eh. Ƙwarai da gaske.
Saboda la'annal akhadha bihima, riko da su sakilin yana da nauyi, wal amala bihima, da aiki da abin da suka zo da shi suka bayyana, sakilin yana da nauyi. Dan Allah dan annabi, in dai ba a gurin salafiya da wahabiyya ba, Allahumma illa sai in su ne soyayya Ahlul Baiti take da nauyi a gurin su.
Subhanallah.
Dan Allah dan annabi, akwai wani musulmi da ya san kiman manzon Allah wanda son iyalan gidan manzon Allah yake da nauyi a gurin shi? Ko da manzon Allah bai ce a so iyalan gidan shi ba, duk mutumin da ya san kiman manzon Allah automatikiyan zai je yana son 'ya'yan manzon Allah.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani abu ne mai nauyi da manzon Allah zai ce yana da nauyi? Allahumma illa sai in a salafance son iyalan gidan manzon Allah wahala yake da shi.
To.
Wallahi wallahi wallahi, wannan shine lazimin maganar su.
Gaskiya ne.
Wa illa son iyalan gidan manzon Allah wani abu ne mai wahala, dan Allah dan annabi. Musamman manzon Allah ba yana magana, yana magana da dukkan al'ummar shi ne. Bare ku ce lokacin Banu Umayya ne, in kun ce za a kashe ku, me matsala kuma a lokacin Banu Umayya a kashe ku?
Haka ne. Subhanallah.
Me matsala ku yi riko da sunnan manzon Allah? Kun an kashe ku dan san Ahlul Baiti ko ba a kashe ku ba, dole ku tafi ku bar gidan duniya din. Me matsala a ciki?
Gaskiya.
Dan Allah dan annabi, san iyalan gidan manzon Allah wani abu ne mai nauyi da har manzon Allah yana da buƙatar ya ce ma mutane yana da nauyi?
Na'am.
Wannan yake nuna ma manzon Allah ba soyayya yake magana ba.
Akwai wani bayani.
Akwai bayani. Shi kanshi Musulun ya ce na bar muku nauyaya, wannan kalmar thaqalaini tana nuna bi yake nufin ayi
Haka ne.
riƙo da su da tsayuwa akan tafarkin su wani abu ne da yake yana da wahalan gaske. Kuma duk mutumin da ya bibiyi tarihi tun daga ranar da manzon Allah ya faɗi wannan har zuwa yau ɗin nan da nake magana, riko da iyalan gidan manzon Allah da Alkur'ani ba ya da sauƙi.
Haka. Eh. Haka.
Kuma a bi tarihi a gani. Illa kawai lokaci zai zo da shi kuma zai dawo la kowa da kowa yana akan tafarkin. Lokacin da shi sahibul asr wa zaman ya zo, wanda muke magana a kan shi, wannan lokacin kowa da kowa zai dawo akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Zaman wanda muke shirin a kansa kenan. Eh. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yasa tun farkon al'amari a Shaykhul Akbar Muhiddin Arabi yake cewa ku sani bai zama lalle ba in ya zo ba mazhabar shi ta dace da mazhabobin ku ba fa.
Subhanallah.
Wannan wa ya faɗi? A Shekul Akbar ya faɗi. Bai zama lazimi mazhabobin da kuke yi ba, Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya. Ba ni nake faɗi ba, kar wani ya ce na ci mutuncin su. Lala, malaman ɗariƙa sun san wane ne a Shekul Akbar. Shi yake faɗi, ba lazimi ba ne. Wannan yake nuna ma al'umma ya kamata tun kafin mahadin ya zo su nemi mafita mana. A koma ma ahlul baitin da manzon Allah ya faɗi. Ba sai Mahadi ya zo ya daidaita ku ba.
Kada ya zo a saba.
Wannan shi yasa muke bahasi, ba wai wani abu ne na tarihi da ya wuce ba bare a ce muna ta da zaune tsaye. Ba wani abu ba ne da kuma mu kaɗai muka faɗi ba. La la la, shi yasa tun a farkon shirin nan, zaman farko, in masu kallon mu sai duk abin da nake faɗi yanzu ina tabbatar da abin da Sheikhul Akbar ya faɗi ne.
Haka ne.
Ba wani abu na zo sabo da shi ba wanda Sheikhul Akbar bai faɗi ba. Balantana a ce na kawo ƙaulani da ruɗani.
Haka ne.
Ya kamata mu yi kanmu karatun tanasu. Wannan a dunkule, wannan magana ɗin mun yi ishara da nuni ya zuwa gare ta a zaman da ya gabata a littattafai masu yawa. Daga cikin littafin da ya kawo akwai Lisanul Arab, marubucin littafin Muhammad ibn Mukarram ibn Manzur al-Afriqi al-Misri. Alhamdulillah, nan ba mutum mu ne, Daru Sadar Beirut, taba'a ta farko, adadi na yana littafin yana da juzi'i 15, juzi'i na 11, shafi na 85. A dunkule, a taƙaice, Ibn Shahid, ba tare da mun zurfafa ba, maganar Ibn Taimiyya da wanda ko kuma gadon da Ibn Taimiyya ya bar masalafawa a yau suke raddadawa nan da can, cewa hadisin sakalai ne da ya zo a cikin Musulun shine abin gabatarwa ko shine a sauko wa ila akhiril qa'ima, wata magana ce da hankali da ilimi ba sa taimakonta.
Haka ne.
Ba wani dalili na ilimi da yake tabbatar da wannan. Ba da'awa nake yi ba, ba cika baki ba ne. Salafa wanda suke kallo na, in akwai su faɗi mu zo mu ɗora shi a teburin bahasi. In ma ba sa kallo na, bare na san suna kallo, a ɗauka a kai musu ga abin da wani yaro Judi ya faɗi, su ba da amsa, a dawo za mu ɗora wannan bahasin akan teburin bahasi.
To, muna godiya sosai malam.
Wannan a dunkule a taƙaice, hadisin sakalaini wanda ya zo a Muslim bai bambanta da sauran hadisan da muka tabbatar da ingancinsu ba, cewa duk mutumin da ya girmama hankalin shi zai tabbatar da cewa wannan hadisin ne da Zaid ibn Arqam ya faɗi hadisi ɗaya ne, kuma manzon Allah ya bar Alkur'ani ne da Ahlul Baiti, kuma ya ce a yi riko da su ne, kuma su biyu ba za su taɓa ɓacewa ba har su tarar da shi a bakin ƙorama.
To Malam, muna godiya sosai. An shiga lokacin masu kallo haka. Kusan nan da za mu dasa aya, sai a sati mai zuwa insha Allah sai mu dora daga inda aka tsaya insha Allah. Masu kallon mu, muna fata an gamsu, an fa'idantu da bayanin da malam ya yi, musamman akan shi wannan hadisi wanda Salafiya, Wahabiya, Izala suka fi rajjaha, suka fi komawa gare shi, suka fi inganta shi akan dukkanin sauran hadisai. To shi ma ɗin dai gashi an warware zare da abawa. Muna fata za a biye da mu a sati mai zuwa mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu lokacin ku ne, amma kafin nan za mu ɗan je hutu kamar yadda aka saba, sai mu dawo mu ɗora daga inda aka tsaya. Kasance tare da mu, mun gode.
Baban Nusaiba.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Bayan shimfiɗar nan da na shi shirya, waƙar Mahadi ce zan hujjatiya. Kafin nazarci zan koma baya, kuma koma mu gaida baba uban gayya, uban gayya.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Baban a'imma Aliyu waliyullah, kashe kafiriki kafiri saifullah, ya me gaba da dukkan.